Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Amir da Amira kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Suna tafiya a hanya, Inna ta ce masa, "Wai ma, wani ƙaniyan mai gari zai bani da yake kira na? Sai wani sauri kake kamar zaka je ɗaurin aurenka." Wanda aka turo kiran Inna ya ce mata, "Idan mun je ai zaki je." Amira ta ce, "Khadija, anya kuwa ba gudun da muka yi ba ne ba? Saboda kin ga fa mun bi ta kan mai gari." Khadija ta ce, Ke dai ki bari mu je mu gani." Amira ta ce mata, "Ni kin ga, Inna ta ce mun je Amir ɗina zai zo daga birni, kuma yau ne zai zo. Gashi an kira Inna a gidan mai gari." Haka dai suka dinga tafiya suna hira. Lado kuwa ya gaji da gudun da yake yi, ga kuma bayansa wanda yake masa ciwo kamar zai tsage. Zagi da tsinuwa kuwa su Amira sun sha shi, kuma ya ci alwashin duk ranar da ta je dandali wasa sai ya rama, shi idan ya tashi ma kafafunta zai karya mata. So Inna suna zuwa, ta ga mai gari yayi ɗaiɗai akan tabarma yana zare ido kamar wani tsohon maye. Inna ta ce masa, "Ranka ya daɗe gani, na ji an ce kana kira na, shi na zo na ji ko lafiya?" Tun kafin ta dasa aya, mai gari ya ce mata, "Ba dole ki zo ba, saboda wannan shedaniyan jikan taki ta karya min jiki. Ga ta nan kaman kara amma shegen ƙarfi kaman wata doki." Inna ta haɗe giran sama da ta ƙasa ta ce masa, "Wallahi a hirɗinka, kada kuma cewa jika ta shedaniya, don ba ƙaramin aiki na ba ne ba, na yi tsokiya mu ci dambe a nan wajen ni da kai." Ta faɗa tana aika masa harara. Mai gari ya ce, "Ai dama ai na sani, dama haka kike, ke ce kike ɗaure mata gindi, take fitsara son ranta." Nan Inna ta rufe su da ruwan masifa, ta ce ba isa aibata mata jikanta ba. Su Amira kuwa suna gefe ta da ƙawarta suna kwasan dariya har da riƙe ciki. Amira ta ce, "Inna dama ta ce ba ta bari a dake na ƙofar mai gari ba." Khadija ta ce mata, "Ai kuwa na ga alama, yanzu dai dare yayi, za ki je dandali?" Amira ta ce mata, "Eh, zan je mana." Suna nan zaune mai gyara ya zo. Mai gari ya ce wa Inna ta biya kuɗin gyaran ko kuwa a yi wasu Amira bulala 20. Inna ta ce masa, "Wallahi baka isa ba, ka ce zaka zane min yarinya." Nan ta fiddo kuɗi ₦5,000 ta watsa mai gari ta ce masa, "Gashi nan na biya ka ko? To ko harara ka mata sai na saka ta rama." Ta kama hannunsa ce musu, "Ku zo mu je gida, kun ji?" Nan dai suka kama hanyar gida. Wata mota ce take shigowa layin, sai na ga ta yi gidansa Amira. Ina leƙawa na ga wani mutum ne wanda ba zai wuce shekara 47 ba. Yana driving sai wani saurayi kyakkyawan gaske wanda yake kamar baban nasa. Fari ne tas ba zai wuce shekara 25 ba. Sai wani shan kamshi yake yi, wato Amir kenan. Suna isa gidan, yaran gidan suka fito suna ga baba na birni, ga baba na birni. Cikin fara'a, baba na birni ya fito yana dariya suka ce masa, "Sanda zuwa." Ya ce musu, "Yauwa yarana, na same ku lafiya?" Suka amsa a tare da lafiya ƙalau. Amir ne ya fito daga motan, ganin yaran ya saka shi sakin fiskansa, nan suka yo kansa suna, "Yaya Amir, sanda zuwa." Ya ce musu, "Yauwa ƙannena." Nan suka yi sashin Inna. Lokacin Inna barjima da daga ƙofar mai gari ba tana ta faɗa. Ganin su Amir ne ya saka ta washe baki tana, "Lale marhaban mutanen birni." Nan suka shigo da sallama. Amsa musu Amira ce ta fito da gudunta tana cewa, "Oyoyo baba." Ta je ta rungume shi, yana dariya ya ce mata, "A'a, kaga yar Inna an girma." Cinno baki ta yi gaba cikin shiga fuska ta ce masa, "Babu gaskiya ni ban girma ba." Ya ce mata, "To shikenan, naji." Tana juyowa wa za ta gani? Amir. Ai kuwa da sauri ta yi wajensa, yana tsaye yana kallonta yana cewa a zuciyansa, yarinyar na har ta girma haka? Yana zancen zucinsa ya ta faɗo a jikinsa. A tare suka sauke ajiyan zuciya. Dago kai ta yi ta mararece fiska ta ce masa, "Yaya Amir, shine kawan ɗaure fiska ko saboda baka son zuwa garinmu kenan ba?" Sai a lokacin ya saki fiskansa ya ce mata, "Waye ce miki? Ai ina son zuwa sosai ma, na ga girani tsohuwa da ke da su Abba da kuma Umma." Amira ta ce masa, "To na yadda yaya." Inna ta ce, "Mai gidana, ni ka manta da ni ko? Ko dan kaga Amira ne?" Ya ce, "Wane ni Hajiya Inna mai duniya, ta ya zan manta da ke?" Dariya Inna ta ce masa, "To zo ga abinci ga ruwa, Sadiya ne ta yi girkin irin naku na 'yan birni." Dariya ya ce mata, "To," suka zauna. Amira ta zo ta manne wa Amir tana zuwa mishi surutu. Shi kuwa sai murmushi yake mata don baya gajiya da surutunta. Amira ta ce, "Dadi, yau sai da aka kai mu ƙara wajen mai gari." Dadi ya ce, "Ƙara kuma?" Inna ta yi carab ta ce, "Wallahi kuwa Muhammadu, wai Amira ta bi wajen da gudu ta taka mai gari. Shi ne fa aka ce ko na ba da kuɗin gyara ko a yi mata bulala 20." Dadi ya ce, "20 fa?" Amira ta ce, "Eh fa wai Dadi." Amir ya ce, "Yanzu kun biya kuɗin?" Inna ta ce, "Na ba da, ai ba zan bari a taɓa min jikin Amira ba."
Amir ya ce, "To shikenan." Nan suka ci cin abincinsu suna hira cikin nishaɗi. 12:30 Abba ya dawo daga kasuwa. Yana shigowa ya ga mota a gidan ya ce, "Ashe Muhammad sun zo," ya wuce sashin su. Yana shiga su Ibrahim suka turo sa da oyoyo, runguman sa yayi. Suna dariya, Hajara ta ce masa, "Abba, Daɗi ya zo." Abba ya ce, "Ai na ga motarsa a tsakar gida." Umma ta yi masa sanda zuwa ta ce musu su tafi ɗakin su, Abba zai yi wanka, idan ya gama zai ci abinci. Suka tashi da gudu suna murna. Umma ta ce, "Mu je Abban suka yi wanka ka ci abinci kafin Muhammad ya shigo." Abba ya ce, "To, yau kuma ko ɗan oyoyo ɗin ma babu?" Umma ta yi murmushi ta ce masa, "Akwai mana, amma sai an jima." Abba ya ce, "To shikenan matata." Ya fice yana murmushi shi ma. Abban su Rashida ne ya shigo shi ma gidan. Mota ya gani ya yi murmushi ya ce, "Yau mun yi baƙi ashe." Sashinsa ya shiga da sallama. Yaransa suka tare sa suna masa sanda zuwa Abu ya ce musu yauwa. Mama Nana ce ta fito, ta sha wanka ta kashe ɗaurinta. Ta iso wajensu tana yi wa Abu sanda zuwa. Abu ya ce mata yauwa, yana kallon ta ya ce mata, "Wannan duk nini aka yi wa?" Mama Nana ta yi da ido ta ce masa, "Sosai ma kuwa." Dariya ya ce mata, "Ai kuwa kin yi kyau sosai." Ta ce masa, "Na gode mai gidana." Nan suka shiga ciki. Tunda Amir ya gama cin abinci ya ja Amira ƙauye, suka dasa hira yana kwasan dariya. Tana ba shi labarin damben da suke da mutane idan sun kawo mata reni. Haka dai ta dinga zuba kamar kan yadda ta nuna. Amira ta ce, "Kaga yaya, akwai wani wanda yake tare ni idan zan je makaranta. Wai sai ya dinga cewa yana so na." Ta faɗa tana shagwabe fiska. Amir ya ɓata fiska ya ce mata, "Ke kuma yake ce masa?" Amira ta ce masa, "Ai ni bana son shi saboda ƙazami ne. Ranar a makaranta koro shi akai saboda ƙazantan shi. Baya wanka, ga kafan shi kaushi kamar bayan bishiya." Murmushi Amir yayi sai kallon ta yake yi yana saka da warwara a cikin zuciyarsa. Ta ci gaba da cewa, "Ka san Allah yayan mu, wallahi Adamu dan iska ne." Ta faɗa tana dariya. Amir ya ce, "Kamar yaya?" Ta ce, "Wani lokaci na gan shi a dandali yana taɓa nan ɗin budurwansa. Ta nuna mishi ƙirjinta. Amir ya zaro ido. Kwashewa ta da dariya ta ce masa, "Shi ne ni da Khadija muka yi sanda, muka karyo bulala, muka shafa gawayi a fiskanmu, muka saka mayafin inna, da dare yayi muka je gidansu har cikin ɗakinsa muka shiga yana bacci. Ai kuwa yana cikin baccin nan muka tsola mishi bulala. Da sauri ya tashi yana kallon mu yana cewa, "Dan Allah ku yi haƙuri, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba." Khadija ta ce masa, "Wato kai ne ɗan iska mai taɓa jikin 'yan mata ko? To yau za mu tafi barzaku da kai." Yana ƙyarma ya ce mata, "Wayyo Allah, na shiga uku na, wallahi ba zan sake ba." Amira ta ce masa, "Shh, ba ma suka daga sautinka, idan wani ya ji ka to mutuwa za ka yi." Adamu na zara ido, bakinsa yana rawa ya ce, "Na daina wallahi, ba zan sake kama hannun wata ba idan ba matan da na aura ba." Khadija ta ce masa, "Ai ka san idan an je barzaku, walakiri zai ta jibganka." Adamu saboda tsoro bai san lokacin da ya saki fitsari ba. Sarai Amira ta gani ta dariya ƙasa ƙasa. Amira ta ce masa, "Yanzu abin da za ka yi mu ƙyale ka shine, za ka yi tsallen kwaɗo ne guda 100 sai mu barka da ranka." Zaro ido ya yi waje yana cewa, "100 kuma?" Amira ta haɗe rai ta ce, "Eh, haka na ce, idan kuma ba haka ba sai mu tafi da kai." Cikin kaɗuwa da tashin hankali ya ce, "Zan yi, ku yi haƙuri mutanen ɓoye zan yi." Khadija ta ce masa, "To soma." Yana yi har ya gaji, su kuma suna bin shi suna mishi bulala. Ga sun ce masa idan ya yi ihu mutanen gidan suka ji suka fito, shi ma ya san me zai faru a gaba. Ya rufe bakinsa da hannunsa, sai da suka mishi dukan tsiya tukunna suka ce mishi rufe idonsa. Tunda shi mai biyayya ne za su bar shi. Haka Adamu yana jin an ce za a bar shi sai ya ji daɗi ya ce musu ya rufe. Amira ta ce masa, "Idan ka sake ka buɗe idonka da wuri, to za ka ganka ne a ƙurgumin daji mai kuraye." Da sauri ya ce, "Ba zan buɗe da wuri ba." Nan suka fita da sanda, suna fita suka kama dariya. Khadija ta ce, "Wallahi Amira ke muguwa ce, kin fi ni dukansa." Amira ta ce, "Ai ya bani haushi ne yadda yake tare 'yan mata yake taɓa musu ƙirji. Kowane irin kalan iskanci ne wannan ma oho." Khadija ta yi dariya ta ce, "Ai ya fitini kowa a cikin garin nan. Yau dai mun yi maganin ɗan banza." Su Amira suna tafiya a hanya wasu mutane suka taho suna hira. Amira ta ce, "Khadija, bari bai wa'incan mutanen tsoro." Ta ce to. Suka rakube a jikin wata bishiya suka tsaya. Mutanen suna tunkarowa kawai suka fito da fiskansu baƙiƙirin jikinsu kuma fari kamar fatalwa. Mutanen suka yi baya. Amira ta makale murya ta juya hannayenta ta ce, "Idan kuka kuskura kuka gudu to za ku mutu." Ai da sauri suka dunkule waje ɗaya suna muzurai suna kirma. Amira ta ce, "Daga ina kuke?" Wani a cikinsu ya ce, Daga dandali muke shine muka taho gida." Amira ta ce, "Ku ne marasa kunya har ku tsaya har wannan lokacin ba ku dawo gida ba ko?" Nan suka soma cewa, "Don Allah ki yi haƙuri, ba za mu sake zama dare mana a waje ba."
Khadija ta yau kan sana wani irin gurnani kamar wata aljanar gaske ta ce, "Daga yau idan kuka sake bari dare ya yi muku, to za mu tafi da ku ne can duniyar mu ta aljanu." Cikin tsoro suka ce, "Ba za mu sake ba, ai mana afuwa." Nan dai suka dinga musu muguntar tasu sannan suka basu suka tafi. Khadija ta ce, "Bacci nake ji, mu tafi gida." A nan ne Amira ta kawo ƙarshen labarin take bawa yaya Amir. Shi ko sai dariya yake har da riƙe ciki yana jin mugunta irin tasu. Amira ita ma dariyan ta ita ce, "Amma dai yau zaka bi ni mu je dandali ko?" Ya ce sosai ma kuwa ko don na ga Adamu. Dariya ta ce, "Zan nuna maka shi kuwa." Shin su wane ne Amir da Amira? Malam Sharif shine asalin sunan babansa Abba. Auren gida aka musu shi da matansa Maryam wato Inna. Ahmed shine ɗansa na farko wato Abba. Bayan shekara 3 Maryam ta sake haihuwar namiji Muhammad wato Dadi na birni kenan. Bayan shekara 2 ta haifi Abubakar wanda ake cewa Abu, sai autarsu Mufida. Abba shi ya fara gama makarantarsa ya soma kasuwanci. Yana da shekara 27 suka haɗu da Sadiya wato Umma. Nan suka saba da junansu, babu wani jimawa suka yi aure. Bayan aurensu da shekara 3, Muhammad ya gama karatunsa, ya ce birni za shi domin ya ƙaro karatunsa, nan aka ba shi dama. Malam Sharif yana da abokinsa a can Kano, nan ya ba shi waya, ya ce mishi Muhammad yana nan tahowa wato Dadi na birni kenan. Yana nan yana karatunsa, ‘yar gidan wacce ake kira da Fadila suka kulla soyayya. Ai ko babanta ya ji daɗi, nan da nan aka yi auren su. Sai Abubakar wato Abu shi ma ya gama karatunsa ya kama kasuwanci. Allah ya haɗa shi da Nana, ‘yar cikin garin Katsina ce. Suka fara soyayya babu ɓata lokaci su ma aka yi auren su. Yaran Abba guda 4 ne, Safiyan, Amira, Hajara sai kuma Ibrahim. Sai Dadi na birni yana da yara guda 3, Amir, Fauziya, Fatima ita ce autansu. Sai Abu wanda yake da yara guda 5, Rashida, Usman, Abdulrashid, Nasir sai kuma Kausar autansu. Yanzu Malam Sharif shekaran shi 10 da rasuwa, lokacin Amira tana yar shekara 2 ya rasu. Wannan kenan. Ci gaban labari. Abba ne da Abu da Dadi na birni suka shigo ɓangaren Inna. Suna shigowa suka gaishe ta ta amsa musu. Abu ya ce, "Inna, dama akwai wata magana ne da muka zo da ita." Inna ta gyara zama ta ce, "To ina jin ku." Sai Abu ya ce, "Amir da Amira ku je wajen Umma tana kiran ku." Nan suka miƙe suka fita. Abu ya juyo kan Inna ya ce, "Inna, muna so a gobe za a ɗaura auren Amir da Amira, saboda muna so ta koma birni ta ci gaba da karatunta a can." Inna ta ɗago ta banka wa Abu harara ta ce masa, "Amma dai kai Bukari ka zama mahaukaci. Ta yaya zaka ce Amira yarinya karama kamar wannan za a mata aure?" Abu ya ce, "Inna, ba wai tarewa za ta yi ba, za a ɗaura auren ne, idan ta koma birni ya ci gaba da karatunta a can. Kin ga daga nan, in ta gama karatun nata sai ta zama likita kamar yadda ke fatan ta zama, wato ta zama likita kenan." Inna ta yi jum kafin ta ce, "To shi kenan, na yadda tunda ɗan uwanta ne, na san zai kula min da Amira." Cikin jin daɗi Abu ya ce, "Mun gode Inna, Allah ya ƙara girma." Ta yi murmushi tana kallon ɗiyan nata ta ce, "To ku faɗa wa Mufida." Suka ce to, nan suka fita a sashin Inna. Amira kuwa da Amir tunda suka fita ta kai shi wajen Umma suka gaisa tana tambayar sa mamansa. Ƙasa yi da kansa ya ce mata suna gaishe ta, nan dai suka fito suka yi sashin mama. Suna shiga mama ta ce, "A'a, ga mutanen birni." Isowa suka yi ya durƙusa ya gaishe ta. Mama ta ansa da fara'a tana tambayar sa mutanen gida, ya ce lafiya lau sun ce a gaishe ta. Rashida ne suka fito daga cikin ɗaki suna ga yaya Amir. Murmushi ya ce musu, "A'a, ‘yan ƙanne na?" Zama suka yi suna bashi labarin makaranta, yana dariya. Sun jima tukunna sannan suka fito. Suna fitowa waje Amira ta ce masa, "Yaya, ka san wata ƙawata Khadija kuwa?" Amir ya ce, "A'a, ban san ta ba." Ta ce, "To mu je ku gaisa." Da yake dama yana son zaga gari, ya ce mata, "Oke mu je." Suna tafe suna hira ƙofar gidan su Khadija. Duk inda suka bi sai mutane sun ce, "La, kalli wani saurayi mai kyau kamar Balarabe kuma suna kama da Amira." Ita kuwa babu ruwanta sai zuba zance take ta yi. A hanya ne suka yi arangama da Lado. Ai kuwa yayi kan Amira. Dama shi kullum da makaminsa yake yawo, saboda kar ma su haɗu da Amira ta gudu. Amira tana ganin Lado ta laɓe a bayan Amir. Jin ta riƙe shi ya ce mata, "Menene?" Amira ta ce, "Yayi gashi can zai dake ni." Amir ya ce, "Wane ne?" Da hannu ta nuna mishi inda Lado yake tunkaro su. Lado ya ce, "Yarinya wa na kama, dama na ce miki duk lokacin da muka haɗu da ke sai na karya miki kafa." Amira na zaro ido ta ce, "Filis yaya, kar ka bari ya dake ni." Shi kuwa Amir so yake ga bakin ƙoƙarin Lado. Yana matsowa kusan su, Amira ta ƙara ƙanƙame yayanta. Amir ya ce, "Dakata!" Cikin tsawa ya faɗa masa. Da sauri Lado ya ja birki ya tsaya. Amir ya ce, "Lafiya?" Lado ya ce, "Wannan ‘yar iskan yarinyar jiya sai da suka min targaɗe ita da ƙawarta Khadija." Ya faɗa yana nuna Amira wacce take bayan Amir.
Amir ya ce, "To kai haƙuri, nawa ne kuɗin gyaran?" Lado ya ji kuɗi sai ya saki ransa ya ce, "₦500 ne." Amir ya ciro kuɗin a cikin jakansa ya basa ya ce, "Kar ka sake koda ka ganta a wani wajen ne ka dake ta." Cikin jin daɗi Lado ya ce, "Ai ranka ya daɗe, ba zan ma ko kalle ta ba bare har ya kai ga duka." Amir ya ce, "To shikenan, tashi ka je." Nan ya bar wajen. Amir ya ce, "Wai ke me yasa ba kya gajiya da neman magana ne? Kullum kina faɗa ba kya gajiya?" Turo baki gaba ta ce, "To yaya ba shi ba ne ya zage ni, shine jiya mu kuma muka rama." Kunnen temurɗa ta saki ƙara ta ce, "Wayyo Allah yaya, akwai zafi fa." Ta faɗa tana yarfe hannunta. Harara ya aika mata ya ce mata, "Ai ɗauke ki zan yi na maida ki birni, kowa ma ya huta da wannan faɗan naki." Da sauri Amira ta ce, "Da gaske yaya?" Tana tsalle. Ya ce, "Gobe mako za mu tafi." Nan ta kama murna har suka yo gida. Abba ne zaune shi da Umma yana faɗa mata shawarar da suka yanke na haɗa auren Amir da Amira. Sosai Umma tana da farin cikinta, ta ji daɗi sosai, ta gaji da wannan fitinar na Amira ta ce, "Allah ya sa kan shi ne mafi alkhairi. Kaga idan ta girma sai da tare kafin lokacin ta yi hankali." Abba ya ce, "Haka ne, kina ci gaba karatunta a can ma." Su Ibrahim ne suka shigo cikin gidan, Hajar tana biye da shi a baya, suka haye cinyar Abba. Ibrahim ya ce, "Abba, wai yaushe ne zan girma ni kan kamar yayi Safwan?" Umma ta yi dariya ta ce, "Sai ka ƙara shekara 20." Ibrahim ya ce, "To Umma, yaushe ne goben? Idan na tashi daga bacci zan ganni babba kamar malamin makarantar mu?" Hajara ta yi carab ta ce, "Dalla can ba ƙauye kawai. Waye ya ce maka gobe zaka girma? Ko malamin makarantar mu, Uncle Mustapha kake haɗa kanka da shi? Wannan garjejen ƙaton?" Ta ƙara she magana tana cinno baki gaba. Ibrahim ya ce, "Yarinya idan na zama babba, jirgi zan siya wa Umma da Abba suke zuwa Saudiya da Dubai." Hajara ta ce, "To ai sai ka yi kuma yaro." Umma ta ce, "To ya isa haka, ku fice ku je ku yi wanka, ku ga yadda ku ɓata kayan jikinku?" Ibrahim ya ce, "Umma, Anti Hajar ce ta ce mu yi wasan gini na ƙasa, shine fa muka ɓata kayanmu." Hajara cikin masifa ta ce, "Mai ƙarya a saka mishi rigan fatalwa ya kwana yana bingil-bingil." Abba ya yi dariya, su dai kullum cikin shirme da gardama, nan dai suka fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, ga wayanda suke bibiyan mu a cikin labarinmu mai suna Aljanan Jarumai, a yau ba zai samu zuwa ba, amma insha Allah zuwa gobe zan yi ƙoƙari in kawo muku su guda biyu, a maimakon kenan na yau da kuma na gobe idan Allah ya kai mu da lafiya. Duka duka nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya, mun gode. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku